Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Insha Allahu wannan darasin namu zai nuna mana yanda ake ɗora arrow ko kuma kibiya akan bidiyo. Idan kun kula sosai, za ku ga a bidiyo da muke yi, idan muna so mu nuna wani waje a cikin bidiyo, sai ku ga mun nuna alamar kibiya wacce ta nuna wajen, wanda wannan shine alamar da yake nuna cewa lallai ga gurin da ake so a taɓa. Saboda idan ba a sa wannan kibiyar ba, sai ya zama mutane ba za su gane wajen ba, tunda abu ne fuskar waya haka, sai ka ce mutane "Danna nan, danna nan wajen kaza", to mutane ba kowa zai gane ba. Amma in ka masa kibiya ko wata alama ta wani zane haka ko wani abu dai da zai gane, to kai tsaye yana dannawa, yana zuwa yana duba kan fuskar wayar gaba ɗaya, kawai zai ga wannan arrow ɗin ya fito yana motsi, wanda kuma zai gane cewa nan ne zai danna. To wannan akwai wani bawan Allah da ya mana wannan tambayar. Insha Allahu shi ma a cikin wannan bidiyon za mu nuna yadda muke amfani da kibiya a cikin bidiyo ɗin da muke ɗorawa don nuna wa mutane wani abu don su fahimci wannan abin yadda ya kamata. Abin kawai da muke so shine ku bi wannan bidiyo daga farkonsa zuwa ƙarshe. Sannan abin da muke ƙara roƙonku shine waɗanda suke sabbin zuwa ne wannan channel ɗin, akan su danna alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su da sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Don haka insha Allahu ku biyo mu kamar haka. Yauwa, masha Allah, kamar yadda ne muku magana na cewa yadda za ka nuna wannan kibiya ta nuna wani guri da kake so ta nuna a bidiyo. Abin da za ka yi na farko shine za ka je kan can KineMaster ɗin. Ƙaddara yanzu gashi mun tafi KineMaster kamar haka. Misali, a KineMaster ne shi mu kamar haka. Idan muka yi KineMaster, zai kawo mu nan. To mu kaddara daman cewa mun yi record ɗin bidiyon mu, mun gama duk wannan saite-saite, abin da kawai ya rage mana shine wannan nuna kibiya, tunda a kanta za yi magana. In ba a manta ba, darasin da muka yi na wancan da ya wuce, za ku ga cewa mun nuna yadda za ka yi ka sa wayarka ka editing ɗinta ya zama wayarka ta hau normal, kuma duk wanda ya gani zai ga cewa kawai wayarka ce. To abin da zai yi faru shine ka shiga kamar nan ɗin. Ka shiga tun daman ka gama editing ɗin bidiyon ka, ka shiga kamar haka. In kun kula sosai, za ku ga ga waya nan sosai akan screen ɗin wannan, ga ta nan. Wannan shine wayar da nake amfani da ita wajen yin komai. To ina so kuma ta dinga nuna, in sa mata yadda za ta dinga nuna wasu abu. Mu ƙaddara cewa ga gurin da aka sa Play Store nan, ina so ta nuna min nan gurin. To abin da zan yi na farko shine ga inda aka sa layer ɗin nan, sai ka shiga kamar haka. In ka shiga kamar haka, ka duba da ƙasa a nan gurin, ƙasan text wannan, ka gan shi nan, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa haka, zai kawo ka nan. To kun san kibiyar ma kala-kala ce da kuma zane kala-kala. Abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin. Da farko dai kafin mu yi can ɗin ma, wajen inda yake ɗigon ja ɗin nan, nan za mu taɓa kamar haka. Za ku ga ga kaloli nan. To kibiyar blue kake so, ja kake so, ko baƙa, ko yellow, ko ma wacce irin kala kake so. To mu ƙaddara cewa mu ja muke so, sai mu taɓa ja kamar haka misali. Idan muka taɓa ja, shi kenan, sai mu danna ɗan good ɗin nan kamar haka. Kun ga yanzu da ja za mu yi amfani. To sai mu zo mu taɓa wannan gurin kuma. In muka taɓa shi kamar haka, zai kama nan, ga kibiyoyi nan da wasu abubuwa. Ba kowanne za mu yi muku magana a kan shi ba. Wanda ya hau zai iya ya dudduba, saboda kan ɓata lokaci da yawa. Zai hau ya duba ya zaɓi kalar zanen da ya masa. Amma yanzu misali, bara mu gwada muku aƙalla ko da guda biyu daga cikinsu. Misali, kibiya ga ta nan wannan. To sai ka zo kuma kana so ka saita. Kun ga na taɓa ta ko? To kafin ka taɓa fuskar bidiyon, sai ka kula ga gurin kibiyar, sai ka in daga sama zan janyo ta, sai ta Nuna shi wannan Play Store. Misali, in taɓa da kan wayar kamar haka, sai in janyo. Kun ga gashi nan ko? Kun ga gashi nan ta nuna. Misali, gashi nan. Kun ga kibiya nan ta nuna. Ko da na haika bidiyon
kamar haka domin ka
Yanzu kamar haka, kun ga gashi nan ya nuna. To misali kuma a ce ba ita nake so ba, zan iya in goge ta. Misali har ila in koma dai layer ɗin wannan, in je in taɓa nan gurin kamar haka, in taɓa dai nan gurin ɗin, tun da dama na riga na saita kala. To ina son kamar irin wannan ne misali, ita ma sai in ɗauko, sai in yi kamar haka. Kun ga shi ma wannan ya bani. Zan iya in yi back, ga gurin back can. Kun ga nan gurin shine gurin back, nan kuma gurin dawo da abin da goge na baya. Kun gani nan gurin back. To muƙaddara zan sake zuwa nan, sai in ɗauki mai nan gurin, sai in sake taɓawa misali. Kuma kun gan shi nan, duk abin da kake so kana ka iya masa irin haka. Za ka iya kai back, shi ma ga nan dai. To kowanne dai ga shi nan, duk kowanne wannan kun gan shi nan, kun ga yadda yake. Irin abu in ba a son shi nan, ga nan za a cancel ɗinsa. To kamar ka shiga dai, ga nan har ila nan inda za ka ja kuma da hannu ka nuna abu da hannun haka, sai ka taɓa. To wannan shine abin da za ka yi. Idan ka taɓa kowane daidai abin da kake so ka zo, sai ka ɗan saita daidai farkon abin da aka ce nuna nan, sai ka tsaida wannan alƙalamin naka daidai gurin kawai, sai ka shiga wannan layer ɗin, ka taɓa duk inda na yi bayani shine, sai ka shiga ka ɗauko duk abin da kake so, sai ka ja kuma menene. In kuma kibiyar ka tura ba ta yi daidai ba, za ka iya zuwa ka taɓa wannan ɗan jan gurin na ƙasan nan haka. Za ka kibiyar tana iya motsa ko ina, sai ka zo ka saita ta, ta saita ta nuna inda kake so ta nuna. Misali, nan za ta nuna haka haka. Kun ga in ta haka, ga ta nan za ta dinga wannan. To yanzu abin da ya rage mana shine mu nuna. Za ku ga tana ɗan wani motsi haka, tana ɗan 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 haka. To abin da za ka mata shine ka taɓa ta kamar haka. In ka taɓa shi wannan gurin jan na ƙasa, shi za ka taɓa kamar haka. In ka taɓa shi, ga wasu wurare nan guda uku, sai ka shiga na tsakiyar wannan kamar haka. In ka shiga haka, ga inda aka sa abubuwa nan daban-daban, ya danganta da irin motsin da kake so. Wannan kake so, kun ga irin shi, ko kuma irin wannan kake so, ko kuma ma irin wannan kake so, duk irin wanda kake so. To mu kaddara cewa wannan muke so, tunda aka sani mana amfani da shi ne, ko kuma mu amfani da wannan. To duk wanda kake so da in ka taɓa haka ma haka, sai ka danna good ɗin wannan haka kawai. In ka shiga bidiyon misali kamar haka, misali bari a ɗebe balon ɗin bidiyon misali kamar haka, da ya ku gani. Kun ga yanzu ga hannun ta nuna inda ake so ta nuna. To wannan shine hanyar da za ka bi ka nuna duk abin da kake so a cikin bidiyon ka a ɓangaren abin da ya shafi editing. Kana gamawa sai kai saving, sai ka bibiya ka ga cewa ina ne bata nuna daidai ba, ta karkace ko kaza ta ko kaza. Kawai shine insha Allahu. Da fatan wannan darasin ya ƙayatar da ku sosai sosai. Mun gode. Wanda suke sabbin zuwa ne su daure su danna alamar subscribe domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.